Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Amanna wallafar Asminat Ziyan. Bayan Zubaina ta shiga ofis ɗin Dr. Hafiza, nan ta same ta a zaune akan kujera, sai wani gado da ke bayanta. Daga gefe akwai mata guda biyu na roba, sai maza. A hankali ta gaida ita tana ɗan ƙarewa ɗakin kallo, saboda wannan shine karanta na farko da ta fara shiga. Bayan wani ɗan shiru matar ta ce, "Kamar da kika sani, sunana Dr. Hafiza Ismail. Ni ce ke kula da sashen practical na wannan makarantar, da fatan za ki goya min baya 100%." Nan da nan gaban Zubaina ya faɗi, matar ta ci gaba da cewa, "Ki saki jikinki fa, don ba maganar kunya ba ce." Kai Zubaina ta jinjina, matar ta ce, "Good, yanzu za mu fara." Cikin wata murya mai tafe da tunanin amsar da za ta bayar ta ce, "To." Murmushi matar ta yi sanin ta ce, "Zubaina, me ake nufi da sex?" Shiru ta yi alamar jin kunya, matar ta kashe murya da faɗar sunan Zubaina. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido. Hafiza ta ce, "Baki sani ba ne?" "Eh," ta faɗa murya na rawa. Dariya ta yi, sannan ta miƙe tsaye, ta jawo namijin roba da mace ɗaya ta ajiye a gaban Zubaina. Rintsa ido ta yi sosai, Hafiza ta tafa hannuwanta da faɗar, "Zubaina, menene haka? Anta Asminat bata faɗa miki abin da kika zo koyo ba ne?" Kai ta ɗaga alamar e ba tare ta buɗe idonta ba. Ta ce, "Okay, bari na kira ta ta zo." Buɗe ido ta yi, ilahirin jikinta na rawa. Ta ce, "No, kar ki kira ta, don Allah ki faɗa min." Ɗaure fuska ta yi da faɗin, "Raini ne kenan ko?" Ta ce, "Wallahi a'a, Anta Hafiza." Ta ce, "Yauwa Zubaina, ki sa ido akan abin da zan nuna miki yanzu, kin ji ko?" Ta amsa da to, gabanta na dukan uku uku. Ta dinga yi mata bayani filla filla, sannan ta ƙara da cewa, "Zubaina, a halittar ɗa namiji duk kyawun matarsa da soyayyar da yake mata, in dai bata iya sarrafa shi a shimfiɗa ba, to a zuciyarsa ta tashi a babin zama mace, don haka sai ki kiyaye, kin ji?" Shiru Zubaina ta yi tana tunanin ya ma za ta yi ta iya sarrafa Ado kamar yadda Dr. Hafiza ta nuna mata. Never, zuciyarta ta raɗa mata. Da yake matar ba ta jin zancen zucin da Zubaina ke yi da zuciyarta, sai ta ci gaba da cewa, "Ƙwarewa wurin sex yana da matuƙar amfani cikin aure. Don haka ki iya ƙoƙarin ki ki zama gwana, ki saki jiki ki koyi abubuwa da dama." Dakewa Zubaina ta yi ta ce, "To anti." Dr. Hafiza ta ce, "Yauwa Zubainar malama, amma kafin na ci gaba, tambaye ni abin da baki gane ba." Nan Zubaina ta yi mata tambaya, ita kuma ta bata amsa. Haka dai ta ci gaba da koya mata abubuwa iri-iri, sai ta tabbatar ta gane ta kuma yi practical, sannan ta sallame ta. Zubaina ko da ƙyar ta iya ɗaga ƙafafuwanta sakamakon ciwon da ƙugunta ke yi. Tana fitowa Asmina ta yi murmushi kamar bata san me Zubaina ta koyo ba. Cikin sigar wayewa ta ce, "Zubaina tuna har an kammala?" Cikin jin nauyi ta ce, "Eh umma." Ta ce, "Good ‘yata, faɗa min da me da me aka koya miki." Shiru ta yi, Umma ta ce, "Ke nake sauraro." A kunyace Zubaina ta ce, "Wallahi Umma, tambaɗa ce Anta Hafiza ta koya min." Ta ce, "Eh na ji, faɗa min tambaɗar, ni ma ina so na yi wa mijina irinta." Sun ne kai ƙasa ta yi tana mamakin malama da san ba ta jin kunyarta. Bayan ɗan shiru Asmina ta fashe da kuka, Zubaina ta ɗago cikin tashin hankali ta ce, "Umma." Ɗaga mata hannu ta yi da faɗar, "Zubaina, in ni ce yau, gobe ba ni bace, domin wallahi idan kika bari kika samu matsala da mijinki a wajen kwanciyar aure tun farko, to lallai kin gama yawo, kasancewar kin ɓata show ɗin soyayyar da yake miki. Ba za ki yi amanna da maganar da nake faɗa miki gaskiya ba ce sai ya yi aure, lokacin ne gari zai waye miki ki fara haukar neman kayan mata, wanda wallahi tallahi ba su ne lagon zaman aure ba. Don haka in kina son na daina kuka da ke, ki cire kunya da sinne-sinnen kai da kike yi. Zan faɗa miki komai, ke kuma ki tambaye ni dukkan abin da ya shige miki duhu. Saboda yanzu lokacin ki ne da ya kamata ki san komai akan sexual intercourse." Ido ta ƙura mata na ɗan lokaci, sannan kamar mai koyon magana ta ce, "Ji nake yi kamar ba zan iya ba umma." Sai ta miƙe tsaye, ta tako ƙafafuwanta, ta dafe kafaɗinta na baya. Cikin sigar rashi ta ce, "Za ki iya Zubaina, ni kaina farkon yarinta ta haka nake ji, amma da na gano babu kunya tsakanina da mijina sai na fi shi zaƙewa. Hakan yasa nake son ki kalla ki ɗauki darasin abin da ake koya miki. Domin ina so ki kasance cikin matan da ke morar maza, ba wai a yi ta morarsu ba. Ba zan gaji da faɗa miki ba, a school ɗin nan namu akwai mai shekaru 20 da aure bata san menene satisfaction ba, kuma har ta mutu ba za ta sani ba. Da yawa mata sun ta'allaka ne wurin cushe-cushen kayan mata da zummar samun gamsuwa, to amma me ba sa jin gamsuwar sai dai mazajin nasu su ji. Wasu matan sun ɗauki sex kamar wani aikin ibada don kawai kar su saɓa wa ubangijinsu. Nan ba da jimawa ba za ki fahimci abubuwan da nake magana a kai.
Duk lokacin da mijinki ke da buƙata da ke, salon magana da tattali, za ki ga sun zo masu farin ciki a gare ki. Zai tausasa kalami da kulawarsa gare ki. Ke ma idan kina da buƙata, ki bi hanyoyin da ko baya so dole ne ya ji yana da buƙata. Ba wai sai dare yayi ba ki ce mara kina ciwo. Don haka ya kamata ki yi jana'izar kunyarki. Idanuwa Zubaina ta limshe ba tare ta san abin da za ta ce ba, kamar wata zauce ta ce, "Yanzu Umma, wajibi ne sai na yi hakan sannan zan samu kwanciyar hankali a gidan aure na?" Ta ce, "Sosai kuwa, don haka ki shirya." Lamo ta yi tana tunanin irin abubuwan da Hafiza ta koya mata. Wasu za ta je ta yi shahadar yin su, wasu kuma sun yi mugun girme mata, ba za ta iya haɗa kafaɗa da su ba. Da wannan tunani suka yo gida ita da ummanta, saboda lokacin tashi ya riga da yayi. Bayan sun dawo, kai tsaye ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, tana mitar ciwon ƙugunta da yake yi. Da ta fito bata ci abinci ba, ta wuce ɗakinta ta kwanta tana ƙara tunano abubuwa da yawa har bacci awon gaba da ita. Da yamma liƙis Umma ta shigo ɗakin Zubaina, tana zaune ta rafka uban tagumi kamar wani abu bai faru ba. Ta ce, "Yaya dai baki shigo cin abincin ba?" Zubaina ta ce, "Bana jin yunwa, Umma." Murmushi ta yi cikin ranta ta ce, "Allah sarki Zubaina. Daga jin zancen manya har ta fara kame kanta." A zahiri kuma shafa bayanta ta yi ta ce, "To kin ci wani abu ne?" Cike da kasala ta girgiza kai alamar a'a. Ta ce, "Wai Zubaina?" Ta ce, "Babu komai, Umma." Miƙewa ta yi tana shirin tafiya ta ce, "To ina jiran ki a waje." Ba ta ta amsa ba, ta ɗaga mata kai sama alamar taji. Sai ta kwashe mintuna 10 sannan ta miƙe ta fito ta zauna sukuku. Sun ɗauki lokaci mai tsawo, Zubaina ta kasa kai ko loma ɗaya bakinta. Umma ta dube ta ido cikin ido ta ce, "Wani abu na damun ki ne, Zubaina?" Ta ce, "A Umma, kawai bana jin cin abincin ne." "Me yasa ba kiya jin ci?" Ta ce, "Wallahi Umma, jikina ne babu daɗi." "To menene ya haddasa rashin jin daɗin?" Shiru ta yi bata bata amsa ba. Sai ta yi murmushi irin nasu na manya ta ce, "Na fahimci saboda kawai an koya miki abin da zai amfane ki shine kike fushi ko?" Hawaye ne suka subuce mata cike da ƙuruciya ta ce, "Umma, ina ji baki gane abin da Anti Hafiza ta koya min bane. Irin fa abin da Baffa Nuhu ya yi min ne kuma ya raba ni da budurci na shine ta riƙa nuna min wai na riƙa." Bata ƙarasa ba ta ce, "Na sani mana Zubaina, wancan daban ne, wannan ma daban. Sannan dukkan abin da kika ji ta ce idan kin riƙe shi is for your own benefit. Saboda wannan zamani is very complicated, wanda bai iya ba yana tare da kuncin namiji." Haka ta yi ta nusar da ita, da ƙyar ta samu ta ci abinci. Bayan sati ɗaya Zubaina duk ta rame saboda tunanin abin Dr. Hafiza ke koya mata. Kullum iskancin ƙaruwa yake yi, gara na jiya da na yau. Yau ana koya mata tana yin shiru don ta gaji da irin abin da ake so ta dinga yi wa gunkin roba. Ganin yau Zubaina ba ta aiki cikin zafin nama ya sa Hafiza cewa, "Zubaina kenan, wata rana in na jikin kiran da tambayar wani salo sai na yi miki izza." Wani kallo ta watsa mata mai ma'anar 'yar iska kawai, ki jira wanda zai tambaye ki. Ta dai yin murmushi ta ci gaba da faɗar, "Ki tabbatar kina duty kina masa kuka, kuma ki dinga nuna masa kina gamsuwa da yanayin da kike ciki. Ki riƙa yawan faɗa masa babu namiji a duniya da ke iya maye miki gurbinsa. Kuma ki nuna masa ke fa yes, you can die for him. To fa ko kaddara aure ta gifta sai dai a biyo bayanki." Washe gari shirye-shiryen biki ya kama tsakanin Ado da Zubaina, sai kuma Sarayya da Jarmai, yayin da Usaina da Zaidu. Gidan su Jarmai masu 'ya'ya uku babu inda zaka sa kafa saboda bakin da suka fara zuwa jiran biki daga ƙasashen ƙetare da ma makwabta Najeriya. Sarayya zaune take a main falo ita da bestinta da ta zo daga ƙasar Agadas, da alama maganar Jarmai suke yi. Cikin sigar tausayi bestin ta ce, "Gaskiya ne Gimbiya Sarayya, da gaske ne abincin wani gubar wani, don wallahi bana iya yadda kika yi na liƙe wa Jarmai. Yau fa saura kwana 4 biki, amma duk sanda kika kira shi sai ya bada uzurinsa. Wai da kyawunki da asalinki zaki haukace ki liƙe wa namijin da baki da hope ɗin zaki same shi." Rungume bestin ta yi, ƙirjinta na ɗan bugawa ta ce, "Ni ma wallahi ban sani ba, na rasa me yasa na haukace da soyayyarsa, amma ki taya ni addu'a in mun shiga ɗakin aure ya shayar da ni zumar su." Yaƙe besti ta yi kamar mai jin ciwon maganar ta ce, "Babu damuwa, amma in ma bai sauko ba za mu bi hanyar mallaka." "Hanyar mallaka kuma besti?" Sarayya ta faɗa cike da mamaki. Ta ce, "Eh, kamar yaya?" A kunne ta raɗa mata wata magana. Ido rufe basti ta ce, "Wai da gaske idan na bi haka zan samu soyayyarsa?" Ta ce, "Wallahi zaki samu, kawai dai mu jira lokacin." A ɓangaren Jarmai kuwa yana zaune ne shi da abokanansa akalla 20, kowa na ta barkwanci akan maganar aure, amma shi kam kamar dutse, dan gani yake yi ma kamar zolayarsa ake yi. A ransa kuma ji yake wai shine ango wanda za a kira ya amsa sunan ango. Haka dai har yau ta kasance ranar Asabar misalin ƙarfe 10 daidai aka ɗaura auren Attahiru Umar Jarmai da amaryarsa Surayya Ibrahim Libya.
Sannan aka sake ɗungumawa inda aka ɗaura auren Zaidu Ibrahim da amaryarsa Usaina Umar Attahiru. Daga nan aka yo Sokoto wurin ɗaurin auren Zubaina da Adamu. Taro ne na ƙasaita daban al'ajabi, duk inda kawai ga a farkon layin sa Asmina tar ƙarshe motoci ne da isassun mutane, shaddodi kuwa har da wadda baka saba gani ba Najeriya. Lauyoyi da ma'aikatan bankuna sun zo don Adamu, likitoci da kusoshin gwamnati sun zo don Dr. Asminat, manyan 'yan kasuwa kuma sun zo domin yi wa Abban Zaidu kara, manoma da makiyaya sun zo don Malam Garba, yayin da sarakuna na mabambantan ƙasashe sun garzayo don Attahiru Umar Attahiru. Taro dai kan ba cewa komai, don wuri yayi wuri, taro yayi taro, ko ba faɗa ba ka san aure ne za a ɗaura na ƙasaita. Yayin da gefe ɗaya kakar maroƙa ta yanke saƙa, baka jin sautin komai sai algaitu da kirari masu fasa kan mahalarta taro. Misalin ƙarfe 3 Ado ya bayyano, kana ganin sa kwakwalwarka za ta yi amanna ba ƙaramin kyau yayi ba, don kuwa ya sha ado na burgewa da wata irin tsadaddiyar shadda mai nuni da auren soyayya za a yi. Zamansa ke da wuya tawagar Zandar ta iso, la haula wala quwwata illa billah. Adon Jarmai yayi sosai wanda ba za ka iya bada labari ba ko kuma ka rubuta. Dan duk inda za ka yi bayani a fahimta sai ka manto wani abu. Don haka masu sauraro sai ku hararo min yadda Jarmai yake. Zaune yake a mota yana Allah Allah ɗaura auren domin ya je ya ga ƙanwarsa ya yi mata nasiha akan sabuwar rayuwa. Ya ɗan jingina idonsa ya lumshe, ba a fi mintuna 2 ba. Busar algaita ta fara tashi da faɗar matar mutum kabarinsa. Allah ya ce ko kun ki ko kun so aure ya ɗauru. Tsakanin Zubaina Garba 'yar tsakuwa da kuma angonta Attahiru Umar Jarmai. Cikin gigi cewa abokinsa ya ce, wai dama walagigi kake mana da hankali, kai ne angon Zubaina? A rikice ce, ni ne wa? Ya ce, saurara ka ji abin da maroƙa suke faɗa. Kafin ya ce wani abu, wani maroƙi ya gifta yana faɗin an ɗaura auren Yarima Attahiru Jarmai da amaryarsa Gimbiya Zubaina. Komai cak ya tsaya masa tamkar zautacce, ya ce gaskiya zancen ya zo da gardama, ba dai ni ba kam. Yana maganar ya buɗe mota ya damƙi wuyan maroƙin da faɗin, kai da wa aka ɗaura auren nan? A tsorace ya ce ji na yi an shafa fatiha da sunan Attahiru Umar da Zubaina. Karkarwa jikinsa ya ɗauka gami da sakin maroƙin lokaci ɗaya, ya koma mota yana mai ƙin amanna da saƙon kunnuwansa. A can babban falon Abban Zaidu kuwa an gama ɗaura aure ne mai tafa da mamakin me yasa al'amari ya canja, auren Adam ya koma kan Jarmai. Abokan ango Adamu kuwa tuni gwiwoyinsu yayi sanyi. Kowa tambayar kansa yake yi ta yaya hakan ta faru. Su ma tawagar abokan Jarmai da ke mabambantan motoci sai hira suke yi akan rainin hankalin Jarmai. Ashe ya san angon mata biyu ne a rana ɗaya, shine yake tsayawa reception ɗin da aka shirya domin murnar nasa shi da uwar gidansa Sarayya. Wani daga cikinsu ya ce ku ƙyale mu da shi kawai zai yi bayani ne. A wannan yanayi ne Ado ya fito, abokansa na biye da shi, bai zame ko ina ba sai motar Jarmai. Zaune yake har yanzu da alamun yanayinsa ya kasa gasgata shine angon Zubaina. Kamar kishi baya cizon Ado, ya buɗe murfin motar ya miƙa wa Jarmai hannu da faɗin ina taya ka murna ɗan uwa bisa kyautar da Allah ya yi maka na samun Zubaina a matsayin mata, da fatan zaka riƙe ta amana. Kuka Jarmai ya fashe da shi, a ransa yana faɗin alhamdulillah. Dan a duniya yau bai san ma wane kalar daɗi yake ji ba. Sun daɗe a haka sannan Jarmai ya ja hannun Ado. Suna ratsa mutane masu hotuna sai aikinsu suke yi. Ba su zame ko ina ba sai babban falo. Jarmai ya durƙusa a gaban sarki cikin ladabi da murya mai tafa da kuka mai nufin tsantsar farin ciki ya ce, Allah ya ja zamaninka ya ƙara maka lafiya gwarzon sarki. Na zo da ƙoƙon barata akan kar ku tashi har sai an ɗaura auren Gimbiya Hassana da Ado. Kafin sarki ya ce wani abu, ya zaro 200,000 ya ce ga sadaki. Babu ɓata lokaci aka yi shelar auren Ado da Hassana. Ƙasa da mintuna 30 aure ya ɗauru, murna fal a zukatan jama'a, kowa washe haƙora yake yi. Sai dai shi kam Jarmai yana da tambayoyi akan ta yaya hakan ta faru. A cikin gida kuwa, Asminat har da sallar nafila akan Allah ya nuna mata ranar ɗaurin auren Zubaina da wanda ta fi cancanta, yayin da Zubaina ke kuka mai tafa da ruɗani. Ta yaya hakan ta kasance? Tana haka sai kiran Jarmai ya shigo, kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta riƙe ta ɗauki wayar. Cikin wata irin murya mai tafa da saƙon so ya ce, Zubaina, Rabbi ya azurta ni da ke a lokacin da na sallama ba zan taɓa samun ki ba. Zubaina, ki riƙe na amana, ki kuma so ni tamkar yadda duniya ta shaida ina son ki, ni kuma har abada ba zan taɓa jin kowa a zuciyata ba kamar yadda nake jin ki. Murmushi ta saki tana ƙara kwantar da kanta akan filo. Shiko sai zuba yake yana yi mata kalamai masu wani irin maiko. Daga ƙarshe ya ce, My painkiller, faɗa min me zan yi na nuna wa Rabbi na ji daɗin kyautarsa a gare ni. Bata iya cewa komai ba. Cike da sanyin murya ya ce, My painkiller, don Allah ki faɗa min me zan yi. Muryar tana wani irin rawa ta ce, ka yi wa masoyinsa salati ba tare da lissafi ba.
Ya ce, "Wow, I love you so much, my heartbeat." A ɓangaren Sarayya kuwa, fitowa ta yi daga ban ɗaki ɗaure da towel, fuskar ta ɗauke da murmushi kamar daga sama, sai ji ta yi ana kirarin Yarima angon mata biyu a rana ɗaya. Cikin sassarfa ta fito main palo. San bata damu da tarin matan da ke zaune ba. Hajiya Sara da Hajiya Turai ne suka yi saurin kama ta. Fuskokinsu babu walwala suka koma suka zaunar da ita. Kallon su take yi ɗaya bayan ɗaya, nufin tana buƙatar ƙarin bayani. Da ƙyar Hajiya Sara ta ce, "Kar ki damu da wannan al'amari Sarayya, domin ko kwanto babu, muƙaddari ne daga Allah." Miƙewa ta yagigice, komai ya ɗauke mata, rabinta da shiga tashin hankali irin na yau ba za ta iya tunawa ba. Hajiya Sara na ƙoƙarin mai da ita zaune, sai ji ta yi Surayya ta yi baya. Salati da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Hajiya Sara da Turai suka ɗauka a lokaci guda, gami da wawuro ruwa masu sanyi suna watsa mata. Aƙalla mintuna 30 ta ɗauke, sannan ta farka da zafafan hawaye, wanda sam ta kasa buɗe su, suna dai bi ta gefen idanuwanta ne. Wani irin yanayi take ji daban na bin zuciyarta da magangar jikinta. A iya saninta ba za ta iya tunawa me yasa take son Jarmai ba, kawai dai so ne mai mai da sarauniya baiwa. Amma da ba a haifi ɗa namijin da zai kashe ta ba, alhali akwai rai tattare da ita ba. Wani irin tur take yi da ƙaddarar son maso wani. Da ƙyar ta ɗan buɗe wutsiyar idanuwanta ta ce, "Ina Jarmai? Ya zo ya sake ni." Da sauri Hajiya Sara ta ɗora mata yatsa a baki, amma ta ture ta ce, "Jarmai baya so na, ya kuma shaida wa duniya liƙa masa ne aka yi." "Kar ki ce haka Sarayya, Jarmai yana son ki." Ta ce, "Hajiya kenan. Ni fa ba wanda age bace, na san Jarmai baya so na, Zubai na yake so, amma na haƙura, ku yi wani abu ya sake ni in yi tafiya ta kafin zuciyata ta buga." Ta faɗa tana kuka sosai. Hajiya Sara da Hajiya Turai ji suka yi babu daɗi, kamar Turai za ta yi kuka ta ce, "My daughter, kar ki damu, zan yi magana da Yarima, in dai har baya son ki to ya sake ki, da ki zo tun satin amarci ki lalace." Yaƙe Hajiya Sara ta yi kafin ta ce, "A Turai, kawai Surayya ta yi haƙuri ta zauna da Jarmai, ai kama da wane batawa ne. In ana babbakar giwa da wuya a ji ƙaurin zomo. Daga daren amarci zai gano bar na gabas take dan ubanta. Kawai dai ki riƙe wuta a shimfiɗa shine sirrin." Murmushi Surayya ta yi gami da faɗar, "Anya kuwa?" Ta ce, "Zo ki ji." Sun yi mintuna 10 sannan ta janye kunnanta. Surayya ta yi murmushi tana mai amanna da zancen Hajiya Sara. Da haka suka taimaka mata ta shirya cikin wata VIP a tamfa, suka yi mata barin turare, sannan ta fito main palo cikin ƙawayenta. Wani irin daɗi Hajiya Mama ta jiya mata darar mikiya, ba taɓa zaton Surayya za ta ɗauki ƙaddara ba, amma da yake Allah mai hikima ne sai ga sha abin ya zo babu gardama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.